Zakka tana nesanta mutum da ya zama marowaci. Kamar ya kwashi nafsi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda yake tsare kansa daga mummunan rowa, Allah ce ire-iren masu haka su ne masu samun babban rabo a duniya da lahira. Zakka za ta tsare ka daga mummunan zafin nan na ranar tashin alkiyama, lokacin da za a matso da rana daidai kawo kan al'umma tana ta farfasa kawo kansu. To in kana da zakka, in kana zakka, za ka zama kana cin wata inuwa, kamar yadda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisi da Imam Ahmad ya fitar: kullum ri'in fi dhilli sadaqati yawmil qiyama. Kowane mutum yana inuwar zakkarsa a ranar alkiyama. In Allah bai baka abun zakka ba, in dai kana sadaka, to wannan ɗan abin da kake, ɗan abin da Allah ya baka kake sadaka, ficika ce, ₦10 ce, ₦100 ce, to ita za ta zai maka inuwar da za ka sha gobe kiyama, lokacin da babu wata inuwa sai inuwar da kake sadaka ko kake zakka a cikinta. Sannan kowa ya sani hadisi na mutum bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kawo musu inuwa da babu wata inuwa ran nan sai ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutumin da yake ba da zakka ko yake sadaka har i bayar, hannun hagu bata san hannun dama ma ta bayar ba.